To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuma kada a manta dai ana tare da mu ne a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma malam ya ɗauko bayani dangane da shi wannan hadisi, wanda maganar shi na ƙarshe yake nuna cewa wannan hadisi ne da kusan za mu ce made in Sham ne.
Sham ne.
To insha Allah za mu je ga malam domin ya ci gaba da yi mana bayani dangane da shi wannan hadisi insha Allah.
Na'am. Idan ya kamata mai karanta ire-iren wannan ruwaya mai yayi la'akari, saboda akwai karina da suke nuna a cikin wannan ruwaya cewa ba zai yiwu a ce mutum dai zai rawaita wannan ruwaya ba cikin al'umma masu yawa, kuma irin wannan wa'azin da yake an tsorata.
Lallai kam. Tsakanin al'umma masu yawa wanda an yi sallah.
Gaskiya idan muka ce za mu bi daki-daki, yani mazajen da suka rawaita wannan ruwaya, zai ci lokaci.
Rawaito hadisi.
Sabili da haka za mu takaita.
Na'am.
Kamar irin wannan zancen da muka yi na hankali ya ishe ka mai ka karyatar da wannan hadisi.
Na'am. Sosai ka.
Bayan haka sai sa a cikin malumman sunna akwai wanda suka ce wannan hadisi bai inganta ba.
Bai inganta ba.
Wannan bayanul wahm wal iham alwaqi'ain fi kitab al ahkam lil Hafiz Ibn Qattan al-Fasi.
Na'am.
Wannan bugun Dar Tiba, mujalladi na 4.
Na'am.
Da ya rawaito ya zo kan hukuncin kan wannan hadisi a shafi na 60 da shida zuwa afwan, shafi na 86 zuwa 89, hadisi na 527, ya ce wa zakara min tariq Abi Dawud an al-Irbad, kamar yadda muka kawo.
Na'am. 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 Kawo waɗannan.
بن سارية صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله ذات يوم، ثم أقبل فوعظنا موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. Yace wa sakata anhu, bai ce wannan hadisi ingantacce ne ko ya ce walaysa bi sahih.
Bai ingantacce ko
Yace wannan hadisi ba ingantaccen hadisi ba ne, kamar yadda Albani ya fada.
Ba sahihi. Ya ce sahihi ne.
Yace ba sahihi ba ne. Fa inna Aba Dawud saqahu hakaza, ya ce Abu Dawud haka me ya kawo ruwayan. Yace haddathana Ahmad bin Hanbal, haddathana al-Walid bin Muslim, haddathana Thawr bin Yazid, haddathana Khalid bin Ma'dan, qala haddathani Abdurrahman bin Amr السلمي وحجر بن حجر قال أتينا العرباد بن سارية فذكره. سيرمي يا أنبتي wannan hadisi.
Ya ambaci hadisin.
Yace wa Hujur bin Hujur hadha la yu'raf, wannan ba san wane ne wannan mutum ba.
Ba a san shi ba.
Wala a'lam ahadan zakarahu, ban san wani da mai da ya ambata wannan mutumin ba. Malam, wannan baka san halinsa ba, makaryaci ne ba makaryaci ba ne, ba san shi ba, sai ka doki hadisinsa.
Ba a ma san shi ba dai gaba ɗaya. Yana
Ya zo kuma yake cewa wa ruwayati Khalid bin Ma'dan wa Damra bin Habib wa Abdul A'la bin Hilal anhu ولم يزد فالرجل مجهول والحديث من أجله لا يصح.
Sahih.
Wannan mutum majhuli ne, ba san shi ba.
Majhuli ne, ba a san shi ba.
Sabili da haka wannan hadisi Sabida wannan mutum bai me a wannan hadisi ba zai inganta ba.
Ruwayan ba magana. Sosai kam.
Yace wa qad rawa hadha alhadith Walid bin Muslim bi isnadin akhar, akwai wani mai isnadi daban ban da wannan.
Daban da ya rawaito.
Shi ma an Yahya bin Abi Muta an al-Irbad mithluhu. To nan yake zuwa yake cewa wannan wa huwa aidan la yasuh, wannan hanyar na Yahya bin Muta bin Abi Muta shi ma mai bai inganta ba.
Na'am. Ita ma Na'am.
Fa inna Yahya bin Abi Muta la yu'raf bi ghairihi, shi kuma yana cikin mai mutanen Shamu ne, ba san wannan ba da waninsa ba.
Lallai.
Akan haka wannan malamin ya tafi cewa mai wannan hadisi mai Bata inganta ba.
Riwaya bata inganta ba. Lallai kam.
Abin da yasa na ce za mu takaita, ina bukatan almajirai da su za su iya su yi karatu da malum masu koma zuwa ga wannan littafi.
Na'am.
Hiwarun ma'a Sheikh Al-Albani fi munaqashatin li hadith al-Irbad bin Sariya alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin.
Albani. Rashidi.
Wannan littafi almajirin Albani ya rubuta. Awalan ya rubuta wani abu ne da Albani ya gani, sai mai ya ce wannan hadisi mai ba ingantaccen hadisi ba ne.
Ba ingantacce ba ne.
Sai Albani ya ce me yasa zai raunana wannan hadisi? Sai ce a malam ba laifi, ka zo mu zamna.
Shi almajirin kenan.
Shi almajirin. To da ya je wurin Albani suka yi magana, suka yi magana, Albani dai mai yana kan mai ra'ayinsa cewa wannan hadisi ingantaccen hadisi ne.
Yana kan ra'ayinsa. Ingantacce
Amma aikin da wannan almajirin ya yi, Albani bai yi wannan aiki ba.
Ya yi bincike sosai dangane da hadisi.
Sosai, alhaqqu wal insaf. Inda ni ne Albani, almajiri na rubuta wannan wakan zan yi alfahari da shi kuma in sallama.
Sai ka sallama kawai. Lallai sosai, sosai kam.
Sabili da me shi wannan almajiri na Albani ya bi hadisin dukkan hanyoyin da aka rawaito hadisin ɗaya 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 17, duka ya bi su ɗaya bayan ɗaya. Ya zo kan silsila rijalin da suka rawaito ruwa, ya faffasa duka ɗaya bayan ɗaya, kowa doke shi ɗaya bayan ɗaya.
Kowa ya ɗauke shi ya warware shi.
A ƙarshe mai ya kai ga mai wannan sakamakon cewa wannan hadisin bata inganta ba.
Natija. Lallai ya tsaya ya yi bincike a kai.
Ya yi bincike sosai, kuma har wa yau almajiran da shi da su suka yi karatu a gun Albani ba su ba shi jawabi ba.
Lallai.
A taƙaice za mu kawo zancensa guda biyu da ya yi.
Na'am.
Mu yi zance kan Yahya bin Abi Muta.
Na'am.
A wannan littafin shafi na 42, wannan hiwar ma'a Sheikh Al-Albani.
Na'am.
Wa qala Sheikh Al-Albani fi al-Irwa عقب تخريجه طريق يحيى بن أبي مطاع. Wannan Irwa al-Ghalil da za mu zo mu yi zancensa.
Na'am.
Bayan me ya fidda wannan hadisi a hanyar Yahya bin Sheikh Albani ya ce wa rijaluhu thuqat.
Yahya bin
Wannan suka rawaito
Rijalin hadisin wannan da sun rawaito shi.
Amintattu ne. Illa anna Duhaiman, sai dai Duhaim ankara an yakuna Yahya haza sami'a min Irbad. Ya inkarin cewa wannan Yahya mai ya ji daga Irbad.
Ya ji daga Irbad.
Sai ya ce fa hadha min ash-shaykh al-Albani al-Fadil i'tirafun aw shibhuhu bi hadha al-inqita wa illa la'tarada. Yace wannan maganan da Albani yayi i'tirafi ne, ko ta yi kama da i'tirafi cewa wannan hadisin me shi Yahya bai ji ta me wurin me bai ji wannan hadisi a wurin Irbad ba.
Itirafi ne. Lallai kam. Lallai. Lallai in ba da haka ba da ya inkari sosai kam.
Da yi inkari. Idan muka koma cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij a hadis Manar Sabil, ta'lif Muhammad Nasir ad-Din al-Albani, juz'i na 8, shafi na 108, da yake cewa qultu wa rijaluhu thuqatun illa anna Duhaiman ankara an yakuna Yahya hadha sami'a min Irbad, kamar yadda almajirinsa ya fada.
Hadisi. Min Irbad. Na'am. Na'am.
Asha Albani ya fada a cikin Irwa'ul Ghalil.
Na'am.
Wannan almajirin yake cewa wa kuntu qad jalastu Shaykh al-Fadil, na kasance mai na zamna da mai Albani lil bahth fi hadith al-Irbad bin Sariya hadha, muka zamna mu yi mai bahsi akan wannan hadisi.
Albani kenan. Bahasi dangane da wannan hadisin.
Fata'arrada ash-shaykh li hadhihi at-tariq, sai Albani mai ya zo akan wannan tariq Yahya bin Abi Muta.
Na'am.
وحاول أن يثبت لي أن هذه الطريق صحيحة متصلة. Albani ya tafama ya tafama ya tabbatar min cewa wannan hanyar mai ta hadu mai da zuwa ga Irbad.
Domin ya tabbatar da wannan. Na'am.
Li'anna as-sama'a min Yahya bin Abi Muta zahirun, ya ce sabili da mai ji da wannan Yahya yayi abu ne da yake mai zahiri.
Zahirin abu.
Fa ajabtuhu, sai na ba malam labari, izzaka anna Duhaiman wa ghayrahu ankaru dhalika as-sama'.
Ba shi amsa.
Duhaim da wani Duhaim sun inkarin cewa mai shi Yahya mai ya ji wannan hadisi daga Irbad fi hadhihi ruwaya wa hum ahlu sana'a, yani Duhaim da waninsa su ne mai ma'abuta mai da suka san wannan mai fannin.
Wannan ji daga Irbad. Fanni.
Wa ahlu baladihi, su ma su da wannan Yahya gari ɗaya suke.
Lallai kam.
Kai Albani ba ku yi zamani da ba, kuma ba gari ɗaya kuke ba.
Kai da kake can gefe. Ga su sun ba da bayani dangane da shi.
Su sun yi zamani da shi kuma gari ɗaya suke, sun san shi. Wa a'rafu bihi wa bi riwayati, sun san sa, sun san ruwayansa.
Sun san ruwayoyinsa, na'am.
Fa innahum adra bihi in sami'a aw lam yasma', su suka sani cewa ya ji ko bai ji ba.
Ya ji ko bai ji ba, na'am.
A nan ya ce sai Albani mai Sai fara yana bani wani jawabi mai ban mamaki.
Ya sauka a hanya.
Ya sauka a hanya. Bayan haka suka zamna dai suna bincike. Shi ne zo kan wannan a shafi 107.
Na'am.
Yake cewa shin idan muka bibi wannan hanyoyin na wannan hadisi, za mu yi mu inganta wannan hadisi? Ya ce a'a.
Lallai kam.
Ya kuma ce a nan: وكنت قد جالست الشيخ الفاضل المحدث محمد ناصر الدين الألباني في مناقشة هذا الحديث، فكان من رأيي أن هذه الطرق لو سلمنا ضعفها.
Albani.
Albani ya ce da na zamna da shi na kawo masa mai wannan hanyoyin duka cewa duka da'ifai ne.
Waɗannan
Albani ya ce ko da mun sallama cewa wayannan hanyoyin duka da'ifai ne, ai wani sai mai yana ƙarfafa wani, lanjabarat bi majmu'iha, amma muka haɗa duka za su me za su yi ƙarfi. Sai wannan raunanne ne, wannan rauni, amma muka haɗa. Sai nan almajirin ya ce mai: qala ala ta'taqid ma'i anna hadhihi turuq yataqawwa ba'daha bi ba'd? Ya ce ma almajirinsa, shin baka da itikad tare da ni, baka amince tare da ni, baka yi imani ba cewa wannan hanyoyin idan muka haɗa wannan zai ƙarfafa wannan?
Haɗa ya zama an samu
Fa qultu lahu hina izin, sai na ce ma malam: hadhihi turuq akhta'un min ar-ruwat, wannan hanyoyin duka kuskure ne daga Daga masu rawaito hadisi.
daga masu ruwaya.
Wala yumkinu lil khata an yataqawwa bi khata'in akhar.
Lallai kam.
Bai yi kuskure ya ƙarfafa wani kuskure kuma.
Ko da ko dubu ne.
Malam, Sifiri ka ƙara masa sifiri sai zama ɗaya.
Kuskure da kuskure. Malam. Yana na sifiri Malam, ina.
Ko za ka ƙara sifiri miliyon, sifiri zai zama.
Sosai, ina na abin nan ɗinsa.
Wannan a taƙaice shi wannan almajirin ya yi fama ya tabbatar da cewa wannan hadisi mai ba in kuma Albani hakikatan insafi, Albani bai ya ba sa wani jawabi ba. Gashi ya zo ya inganta wannan hadisi a cikin mai Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, Sunan Tirmizi da cikin Irwama.
Lallai wannan sai dai in an sa san rai, amma dai lallai yayi bincike, yayi bahasi sosai.
Sai dai sosai Wannan almajirin ya yi bahasi, alhaqqu wal insaf, ya yi bahasi. To Malam Shafi'u, jazakumullahu khairal jaza. Mun ce annabi me bai bayyana su wane ne wannan khalifofin ba.
Lallai kam.
Kuma wannan kada wani ya ce a'a, ya za ka yi wannan magana? Mu koma cikin Musnad Ahmad bin Hanbal, wannan juzi'i na 27. Inda annabi ya bayyana da an faɗa.
Sosai kam.
Shu'aibul Arnaut a cikin ta'alikin da tahqiqin da suka yi ya ce al-khulafa'ur rashidin qila qila.
Kaga ba magana.
Ba magana, ba tabbaci.
Lallai kam.
Humul arba, su ne mai guda huɗu.
Guda huɗu.
Wa qila, an faɗa, hum wa man sara siratahum min a'immatil islam al-mujtahidin fil ahkam. Su wannan hudun da dukkan wanne ya tafi mai akan mai siransu na daga mai shagabannin nan na musulunci mujtahidai a cikin mai hukunci.
A ƙarshe dai za mu ce ba ayyanannu ba ne.
Ba ayyanannu ba ne.
Ana ƙila wa ƙala.
Qila wa qala. Malam, musiba, shin mujtahidai sunnan su sunnan irin sunnan annabi ne? Wajibi ne mu bi sunnan mujtahidi? Don annabi ya ce: fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, addu alaiha bin nawajiz. Wani ruwa yake ce: tamassaku biha, ku yi riko da sunnan su.
Baya ga manzan Allah ma yantiqu anil hawa, wannan kuma zai iya faɗan abin da ba daidai ba.
Akan haka malam, ba bayani su wane ne wannan khulafa'u. Wannan magana na farko kenan. Malam, na biyu, shin khulafa'un da ake faɗa khulafa'u zamanin sahabbai ma haka ne, cewa khalifofin annabi su ne Abubakar, Umaru, Usman, Ali? Ko dai ba haka ba ne? Daga baya ne me aka kirkiro wannan abin?
Aka kawo wannan.
Malam, ba za mu bata lokaci ba. Tabaqatul Hanabila lil Qadi Abul Husain Muhammad bin Ya'la الفراء البغدادي الحنبلي، حققه وقدم له وعلق عليه الدكتور عبد الرحمن بن سليمان عثيمين، مكة المكرمة، جامعة أم القرى. Babu laifi mu yi dan ishara.
Lallai kam.
Akan wata nukta nan, ko da yake ba lokaci.
Na'am. Na'am.
Yan uwa masu kallo, wannan littafi ina aka buga ta? Mamlakatul Arabiyyah Saudiyya, al'amana al'amma li ihtifali bi mururi 100 amin ala ta'sisil mamlaka.
Saudiya, na'am.
Yawa masu kallo, wannan littafi an buga ta ne a wani lokaci, Tabaqatul Hanabila, Amana al'amma da take kulawa da bukin cika shekara 100 na ta'asisin mai mamlaka.
Lallai kam. Muro. Cika shekara 100. Lallai kam, mamlaka.
Ya ku masu cewa kan mu yi maulidin annabi,
Lallai kam.
bid'a ce. Shin annabi ya yi bukin mai ta'asisin daular islamiyyansa?
Gashi ana.
Ihtifal.
Lallai kam.
Mu da muke hafle na bid'a, shin salafu salih sun yi bukin abin nan kafa daula?
Sun zo da bidi'a su ma.
Kuma ga mai ga Bumbazi ana nan an je mai an yi wannan bukin, wannan ba bid'a ba ce.
Na'am. Lallai kam.
Amma a tuna da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bid'a ce.
Wannan bai zama laifi ba, amma na tuna.
Malam, na dalilin ku cikin Qur'ani ko sunna da annabi ya ce idan kuka kafa daula ku ta bukin wai?
A yi bikin cikanta shekara 100.
Kuma halwa yau suna yi fa, halwa yau suna yi. Wannan ba bid'a ba ce. Gashi
Maulidin Manzon Allah shi ya zama bidi'a.
bid'a saboda me? Sahabbai ba su yi ba. Sahabbai sun yi bukin mai kafa daula?
Daula Manzon Allah
Malam, sun zuciya ne. Su wayannan mutanen ma al'asaf an gina su kan kin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ma al'asaf da yawansu ba su sani ba.
Sannan kuma su duk abin da ya daidai da ra'ayinsu shine daidai.
Shine daidai, Allah ya yarda da shi. Yan uwa, a wannan juz'i na biyu,
Na'am.
shafi na 501 da 502, yake cewa da yake tarjaman Waziratu bin Muhammad al-Himsi, shi ma wannan hambali ne, yake cewa wannan mutumin Wazira au Wariza, afwan, Wariza bin Muhammad al-Himsi sa'ala imamana an ashiya, ya tambayi imamin mu mai kan wayansu lamurra.
Na'am. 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 Dangane da wasu abubuwa, na'am.
Wannan imam shine mai Ahmad bin Hanbal.
Na'am.
Minha ma anba'ana Abubakar. A cikin wannan abin da ya tambaya shine abin da Abubakar bin Muhammad zuwa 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 yake cewa qala haddathana Wariza bin Muhammad al-Himsi qala دخلت على أبي عبد الله أحمد بن حنبل حين أظهر التربيعي أو أظهر التربيع بعلي.
Ya ba mu labari. Na'am.
ناشق أورمي إمام أحمد بن حنبل a lokacin da ya bayyana da me cewa Ali shine me khalifa na huɗu, hina azhara tarbi'a bi Ali.
Ahmad, na'am. Tarbi ga Imam Ali. Na huɗu. Tarbe, na'am.
Ashe kafin Ahmad bin Hanbal Ali ba khalifa na huɗu bane.
Lallai akwai bayani kenan tunda har ya zama yanzu ne aka ayyana.
Yanzu aka me aka bayyana. To dan fa
Akwai wani bayanin kenan.
to kaji, faqultu lahu, sai na ce masa ya Aba Abdullah, inna hadha la ta'nun ala Talha wa Zubair. Ka ce Ali shine khalifa na huɗu, wannan mai suka ne ga Talha da Zubair.
Na huɗu da Zubair.
Sabili da me? Talha da Zubair sun yaki Ali. Idan Ali ya zama khalifa sai gashi wayan ga Talha da Zubair sun yaki Ali, me za mu fada?
Na huɗu ya zama suna kan ɓata kenan.
Suna kan Hassan, suna kan bata. Me yasa za ka yi wannan? Ya za ka soki Talha da Zubair?
Subhanallah.
A zuwa ce gashi Talha da Zubair sun yaki halifan manzon Allah, ya za ka yi wannan?
Wato wannan yake nuna da Imam Ali ma ba a sa shi ma a lissafi ba.
Kaga shi wannan Wazira yana cikin ahli sunna wal jama'a fa, ahli yana cikin ahli hadith.
Na'am.
A i'tiqadin shi Imam Ali ba khalifa na huɗu ba ne.
Subhanallah. Tunda gashi har yana abun nan faɗa ma akan cewa bai
Shi sai ya zo wurin Ahmad bin yana ma ya za ka yi wannan aiki? Faqala bi'sa ma qulta, abin da ka fada ya munana.
ya yi muni.
Wama nahnu wa harbul qawm wa dhikraha, na ruwanmu da yaƙin su. Talha da Zubair sun yaki Ali, na ruwanmu.
Imam Ali.
Faqultu aslahaka Allah, innama dhakarnaha hina rabba'ta bi Ali.
Mu da ba mu zancen batun abin da ya faru tsakanin Talha da Zubair da Imamu Ali, ba mu fada.
Imam Ali.
Amma yanzu muna fada saboda yanzu ka ce Ali shine khalifa mai, ka bayyana cewa khalifa mai Ali shine khalifa na huɗu.
Lokacin da ka ce shine na huɗu. Na huɗu.
Wa aujabta lahu khilafa, ka wajabta masa mai khilafanci.
Khalifanci.
Wama yajibu li a'immati qablahu, abin da yake mai wajibi ga a'imma da suka shude, shi ma me yanzu yana da shi, ya zama wajibi.
Shi ma yanzu lallai ya zama wajibi.
Faƙala li wama yamna'uni min zalika, me zai hana ni gabarin wannan? Qala qultu, me yasa zaka faɗi wannan? Abin da zai hana ka shine hadithu Ibn Umar, hadisin me Abdullahi Ibn Umar.
Na'am. Ibn Umar ne.
Za mu kawo me Abdullahi Ibn Umar ke fada.
Na'am.
Faƙala li Umar khairun min ibnihi, Umar ya fi me ɗansa.
Ya fi ɗansa.
Qad radiya aliyan lil khilafa, Umar ya yadda me Ali ya zama mai khalifa alal muslimin wa adkhalahu fi shura. Lokacin da Umar zai bar duniya ya hada mutane shida, Imamu Ali na ciki, cewa mai su yi shawara su fidda khalifa.
Na'am. Shura ɗin nan. Na'am. Na'am.
Ya ce wannan shine wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qad samma nafsahu amiral mu'minin. Ali kuma mai ya ambaci kansa amiral mu'minin.
Na'am.
Fa aqulu ana laysa lil mu'minina bi amir, sai ni zo ce Ali ba amiral mu'minin ba ne.
Baya ga Umar ya ambace shi a matsayin.
Bayan shi da kansa Ali ya ce shine amirul mu'minin. Fansaraftu anhu, ba wai mai na gamsu ba ne fa, sai na ƙyale Ahmad bin Hanbal kawai na fita.
Kawai. Bai yadda da abin ba.
Kai, mu ba mu yadda Ali khalifa ba ne.
Ajib.
Wannan abin da yake fada kenan. Me Abdullahi bin Umar yake fada? Yan uwa, wannan Musnad Imam Ahmad bin Hanbal.
Bin Hanbal, na'am.
Idan muka zo wannan juzi'i na 8, shafi na 243, wannan bugun Darul Risala,
Na'am. Na'am.
yake cewa an Ibn Umar ya ce haddathana Abu Muawiya haddathana Suhail bin Abi Salih an abihi an Ibn Umar qal.
Abdullahi bin Umar.
Yake cewa Ibn Umar ke cewa kunna na'uddu, mun kasance mai muna kididdigawa, wa rasulullahi hayyun wa ashabuhu mutawafirun, annabi na raye, sahabbansa kuma na nan.
Muna ƙididdiga.
Me muke cewa? Abubakar wa Umar wa Uthman summa naskut, ba mu cewa Ali.
Ajib. Tun manzo Allah na raye
Ya ce tun manzon Allah na raye haka muke fada.
su sun ayyana.
Sun ayyana Abubakar, Umar, Ali, Abubakar, Umar, Uthman, sai mu shiru.
Umar, Usman, ba Ali ma.
Shi wannan wazira sai sa ke ce da Ahmad bin Hanbal, me yasa ka sa Ali?
Saboda shi wannan ya kawo a matsayin hujja tunda kila a gaban manzo Allah suna da.
Ahsan. Ya ce gashi sahabi Abdullahi bin Umar ya ce gaban manzon Allah ba mu sa Ali, kuma manzon Allah yana ji ba bai cewa komai, yana raye ba mu sa Ali cikin khalifofi.
Ajib.
Akan haka cewa khulafa'ur rashidin su ne wayannan huɗu, malam daga baya ne. Wannan ba zance ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa da baya ciki, ba Imam Ali ciki.
Wato da sun cire Imam Ali baya ciki.
Sai mu yi shirun kawai. Gashi wannan mai Musnad kenan.
Na'am.
Har wai muka zo uwa uba, Jami'u Sahih,
Sahih. Na'am.
Sahih al-Bukhari, shi ma wannan ashraf ala tahqiqi Shu'aib al-Arnaut, bugun Darul Risala.
Na'am.
A shafi na 165
Na'am.
yake cewa hadisi na 300, 3000, hadisi na dubu uku da dari shida da tis'in da bakwai.
Na dubu uku, na'am.
حدثني محمد بن حاتم بن بزيع حدثنا شاذان حدثني عبد العزيز بن أبي سلمة الماجشون عن عبيد الله النافع عن ابن عمر قال كنا في زمن النبي صلى الله عليه وآله لا نعدل بأبي بكر أحدا.
Ajib.
يعني أزامن النبي باممي إيدي تواني دمي دا أبي بكر، ثم عمر، ثم عثمان، ثم نترك أصحاب النبي لا نفاضل بينهم.
Da Abu Bakar.
أبو بكر، عمر، عثمان، sauran duka daidai ne, ba wani Ali.
Ala haddisawa. Usman su ne ba wani wanda ya fi wani tsakanin kawai waɗannan uku ne kawai.
A sauran duka sannan su wannan uku su ne mai suka fi sauran.
Subhanallah.
Amma wannan bayan wayan nan sauran duka daidai ne.
Ka za ku zo ku ce muna khalifa. Wannan shine me hakikatan abin da ake kai. Kaga da yawan al'umma ba su sani ba, a zuwa ce maka khulafa'ur rashidin.
Sosai. Wannan yake nuna cewa hatta ruwaya ma'ana babu masadik na su khulafa'ur rashidin.
Shine mana. Shine wannan jami'u sahih kenan.
To insha Allah.
Na ji za mu je hutu ko?
To insha Allah. Da fatan masu kallon mu dai ana tare da mu a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Insha Allah kuma za mu je hutun gajeren lokaci, sai a saurare mu.